Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciwon So kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Tare muka shiga banɗakin da ke cikin bedroom ɗina. Shi ya yi fitsari, ni kuma na wanke bakina da fiskana. Sannan ya riƙe hannuna kamar an ce masa koyon tafiya nake. Taka a hankali ko? Ya faɗa yana kallon yadda nake takawa har muka isa inda muka saba zama mu ci abinci. Center carpet ya shimfiɗa mana na zauna, sannan ya fita waje, ya shiga kicin ya ɗauko mana abincin da ya dafa. A plate ɗaya ya zuba mana, spoon ɗin ma guda ɗaya ne, kofin romo ma guda ɗaya ne. Dama can in dai za mu ci abinci tare ba na ɓata hannuna. Shi zai min komai da hannunsa, idan kuma spoon ɗin ɗaya ne za mu yi amfani da shi. Sai da ya fara bani na ci, sannan shi ma ya soma ci. Ba ƙarya, mijina gwani ne a kowane fanni. Ga kyau, ga tsafta, ga soyayya, ga iya mu'amala, ga kuma iya girki. Daɗin abincin ya saka na fara masa santi. Din, idan muka yi kuɗi, ka gina mana ƙaton gida. Ai dole, kin ga sai mu shuka shinkafa, mai, magi da kifi, kayan miya da komai. Idan mun tashi girka jollof ɗinmu, sai kawai mu dinga ɗeba muna girkawa. Ya faɗa yana min kallon zolaya. Aiko dariya ya ce min assalamu alaikum, har sai da abincin ya sarƙe ni. Da sauri ya ɗauko ruwa ya bani na ɗan sha kaɗan, sannan ya ci gaba da bani abincin. Idan na yi ƙaton gida, sai ki cika min shi da ‘ya'ya, ki yi ta haihuwa kamar kaza. Na turo baki gaba. Tab, wallahi ba zan iya ba, sai dai ka auro wata. Dama maza in sun yi kuɗi ai sai aure. Ya ajiye spoon ɗin hannunsa, ya kamo hannuna ya riƙe, yana kallon cikin idona da wani irin tsantsan ƙauna da soyayya wanda babu algus a cikinsa. Ina son ki Zara. Ina miki wani irin so da wani ɗan adam bai taɓa miki irinsa ba. Ina miki wani irin so da bana son kallon wata saboda na tsare kaina. Kullum ke ce tunanina, yadda zan faranta miki, me zan yi na burge ki. Alhamdulillahi, na fi ƙarfin abin da zan ci yau da kullum. Amma da zan yi arziki na fi kowa a duniya, kowace kadara tawa sai na sanya sunanki. Wallahi Zara, na miki alƙawari ba zan taɓa miki kishiya ba. Ina nufin ko da a zuciyata ne, wata rana na ƙyasa na ji cewa ina son wata mace, ba zan taɓa bari ba. Belle ma har na haɗa ku ƙarƙashin inuwa ɗaya har abada Zara. Ciwon sanki ya riga ya soke ni kuma ba zan taɓa warkewa ba. Idanuna suka cika da tausayinsa, ba tausayin rasa ne ko wani abun ba, sai dan yadda ƙaunata take ɗawainiya da shi. Ni kaina ina masa wani irin son da bana jin akwai wata ƴa mace da take wa mijinta irin wannan son. Jin wani lokacin tsoro kake bani, sai kana min wasu kalaman kaman ba na hankali ba. Na faɗa a shagwaɓe ina turo baki, hawaye yana sauko min. Murmushi yayi ya tashi daga inda yake ya dawo kusa da ni. Ya zauna ya ja ni jikinsa ya rungume ni, ya ɗaura hannunsa a saman cikina. Ina son ki Zara. Zara ke ce rayuwata. Bayan mun gama cin abincin ya kwashe kayan ya gyara gurin. Kana ya dawo ya riƙe ni, na tashi na koma ɗaki na zauna. Shi kuma ya fito falon domin ya ƙarasa gyare-gyarensa. Din, Zara ina zuwa. Yana rufe baki ya shigo ɗakin ya zauna a kusa da ni. Me yake so? Wayarka zan yi game ne. Bai ce min komai ba, ya tashi ya fita falon ya ɗauko wayar, ya miƙa min sannan ya koma ya ci gaba da gugansa. Daman na san password ɗin wayansa kamar yadda shi ma ya san nawa. Duk abin da nake so ina yi da wayarsa, haka shi ma yakan ɗauki tawa ya yi buƙatansa. Kai tsaye na cire password ɗin, na shiga cikin wayar, na danna kan game ɗin da nake son yi, na soma yi. A lalace na ɓata awa 1.5 ina game ɗin, ina hamma, abun ka da raguwa nan da nan har bacci ya sace ni. Ana dab da kiran sallar magariba na farka, kaina ya matuƙar yin nauyi, alamun bacci ya ishe ni har na wuce ƙa'ida. As usual ina farkawa na ga Din ya lulluɓe ni da blanket. Daman ya saba idan ina bacci sai ya gyara mun bacin ya lulluɓe ni. Wayarsa kuma tana rungume a ƙirjina. That means bai fita da wayarsa ba. Wataƙila kuma yana gudun ya farkar da ni ne, shi yasa bai ɗaga hannuna ya ɗauki wayan ba. Miƙa na fara yi sannan na tashi na shiga banɗaki. Na yi alwala na fito na gabatar da sallar la'asar. Ina zaune ina lazimi har aka gabatar da sallar magariba. Cike da kuzari na miƙe tsaye na gabatar da sallar magariba.
Ina cikin lazimi, na ji cikina ya motsa, da gudu na isa banɗakin tsakar gida. Arziki na ɗaya, Din ya saba cika min drum ɗin banɗaki ba sai na yi wahalan shiga da ruwa ba. Sai dai kawai na shiga na yi yanda nake so na fito a cikin banɗakin. Ina fitowa a cikin banɗakin, ji na yi ciki na safal kamar ban ci komai ba. Sake komawa na yi cikin banɗakin ɗakinmu na wanke hannuna kamar yadda addinin Musulunci ya koya mana. Ina fitowa ana ɗauke nefa. A take gabana ya faɗi. A duniya bayan mutuwa babu abin da nake tsoro kamar duhu. Saboda ganin komai nake yi zai iya taɓa ni ko kuma zai iya cutar da ni idan akwai duhu. Da sauri na nufi gadona, na fara lalubawa ina sauri na ɗauko wayan Din. Ina ɗauka na kunna fitilan, sannan na nufi gulob ɗinmu na sola na kunna shi, sai ga haske ya cika ɗakin. Tsoron duhun falon ya hana ni fita in kunna wutan falon, sai kawai na yanke shawara na haye gado na zauna. Idan gogon ya dawo, ai dole ya kunna. Tsakiyar gadon na koma na zauna, domin ban yadda da zama a gefen gado ko ƙarshen gado ba, gudun kar wani abun ya same ni. Wannan yasa idan yana gida ban da gurin zama sai a jikinsa. Data na kunna da zuman shiga YouTube domin kallon funniest videos sai kira ya shigo wayan. Kamar na ɗauka sai kuma wata zuciyar ta hana ni ganin baƙuwar namba ce. Na san yadda Din yake da kishi idan wani ya ji muryata. Kiran na yankewa sai ga saƙon karta kwana ya shigo, wato SMS, da baƙuwar namba da ban san ta wace ce ba. Din, kana ina? Ga mu a nan muna shanawa. Kaya sun samu, ka zo don Allah. Ina gama karanta saƙon jikina yayi sanyi. Tunanina ya tsaya cak. Kankace kobo hawaye sun taru a idanuna. Me kenan? Me hakan yake nufi? Din bai daina abin da ya min alƙawarin ya daina ba kenan? Kenan har yanzu Din yana hulɗa da wa'incan gurɓatattun abokan nasa? A gaban idona yana nuna min shi na ƙwarai ne. A bayan idona kuma yana aikata abin da ya ga dama kenan? Yaushe Din ya koyi min ƙarya? Yaushe Din ya koyi ɓoye min sirrinsa? Idan har na ce ban ji komai a zuciyata game da saƙon da na karanta yanzu ba, tabbas na yi ƙarya. Ba macen da za ta so mijinta a ce yana shaye-shaye. Abun nan yana da matuƙar zafi da baƙin ciki. Ta wani ɓangaren ma ina ganin gara a ce mijin mace neman mata yake yi sama da a ce yana shan kayan maye. Domin shaye-shaye yana taɓa ƙwaƙwalwa da lafiyar mai yinsa kuma ya haddasa fitina ga juna. Wasu mazan ma har dukan matansu suke yi. Mai shan kayan maye baya iya ajiye komai, baya kula da iyalansa yadda ya kamata. Sai dai nawa mijin ya bambanta da sauran mazan, domin ko gudaje bana jin Din zai bari ya taɓa ni idan har yana kusa. Din baya min ƙarya, yana gudun zuciyata da gudun duk abin da zai ɓata min, balle har ya kai ga saka ni a damuwa. Amma me yasa ya ce min ya daina alhalin bai daina ba? Wataƙila saboda shaye-shaye miyagun ƙwayoyi abu ne da ba za a iya dainawa a take ba ko? Ko kuma saboda ya saba da shaye-shayen ne tun yana ƙaramin yaro. Haka dai na yi ta magana da kaina, ina tambayan kaina kamar wata zarariya, ina amsawa kaina. Ƙoƙari nake kan zuciyata ta ga laifin Din, domin har ga Allah ina matuƙan ƙaunar mijina. Ba na son na masa wasu kalamai da zai sosa masa zuciya ko ya saka shi a damuwa. A cikin duhun sona na shiga na yi ninkaya ina ta tarewa zuciyata ganin laifinsa. Daina shaye-shaye ba abu ne da mutum zai iya yi kai tsaye ba. Din ba shi da wani aibu domin baya neman mata, baya sata, ƙaddararsa kawai shaye-shayen ne. Shi ma kuma na san zai daina. Idan bai daina yanzu ba, zai daina wata rana. Sai dai wata ranar yaushe? Gobe? Jibi? Gata? Wata nawa? Shekara nawa? Yanzu fa girma muke yi. Ciki ne da ni har na wata 7. Mace zan haifa ko namiji, Allah masani. Amma babu macen da ta so ta tara ‘ya'ya a ce mahaifin ‘ya'yanta ɗan shaye-shaye ne. Ki masa uzuri Zara. Wannan karin zuciyata ce da kanta take faɗa min haka. Na masa. Na amsa a fili. Daman ta ya zan kasa yi mutumin da ya buɗe hannayensa biyu ya tarbe ni a lokacin da wani ya guje ni? Ta ya zan kasa yin uzuri ga mutumin da ya nuna wa duniya cewa ni ce rayuwarsa? Mutumin da ya goge min shafin baƙin ciki ya shimfiɗa min shafin farin ciki da ƙauna. Ai ko rai ya kashe dole na buɗe nawa hannayen na masa rumfa balle kuma ɗan shaye-shaye. Ina ƙoƙarin saka hannuna na share hawayena na ji motsin taɓa ƙofa alamun ya dawo kenan. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar da extra key na gidan wanda yake hannunsa. Hanzarin goge fuskata na yi, na gyara zama ina kallon ƙofar shigowa ɗakin. Da a ce akwai nefa da na leƙa waje na ga shigowar annurin zuciyata. Sai dai tsoron duhu ya hana ni. Sarauniyar matan duniya, sorry an ɗauke nefa bana kusa. Shi ne abin da ya fara faɗa lokacin da ya shigo cikin ɗakin. Fiskansa ɗauke da kyakkyawan murmushi kamar koyaushe. Ina ganin hannunsa da leda har guda biyu farin ciki ya kama ni. Dama na san idan ya fita waje ya kai magariba bai shigo ba baya shigowa hannu haka. Kumatuna ya fara sumbata both side sannan ya sumbaci bakina. Ya akai? Sanda zuwa. Ido ya sakar min yana kallon ƙwayan idona. Sai ya yi saurin ajiye ledan hannunsa ya hau saman gadon ya zauna kusa da ni cike da tsantsan kulawa da soyayya marar misaltuwa. Zara, bibi na, kuka kika yi?
Na yi ƙasa da idanuna ina ɗan turo baki. Abin nema ya samu, shagwaba ta samu muhalli. What happened? Faɗa min, me ya faru? Ya tambaya yana leƙo fiskata. Ta cikin idonsa ina hango tashin hankalinsa. Na san ba na komai ba ne ba, sai na kukan da ya gani a cikin idanuna. Ka ce min ka daina. Menene? Na miƙa masa wayar, da sauri ya karɓa. Yana gama karanta saƙon sai ya sauka a saman gadon, ya durƙusa a ƙasa ya kama hannayena yana kallon cikin idona. Zara, kin san ina son ki? Na ɗaga masa kai. Son ki ya kai ki ce na kashe miki rai dubu kuma na aikata, bille kuma shaye-shaye? Bakin ce na daina ba kya so ba? Nan ma kan na sake ɗaga masa. Wallahi Zara, na rantse miki da mahaliccina, tun ranar da kika ce na daina, na watsar da shan komai. Inda ina sha, da yanzu ai zaki gane. Domin idan ta kwance ni, wata rana na sha ta a gidan nan, kuma idan na dawo, dole zaki ji warinta a jikina. Kin faɗa min cewa ‘ya'ya za mu yi, ya kamata na daina. Ai wallahi na daina Zara. Wannan saƙo da kika gani, abokaina ne na can baya suka turo shi. Suna yawan kirana da aiko min irin wannan saƙon saboda sun yi alƙawarin cewa wata rana zan dawo ba zan iya dainawa ba. Ni kuma na ce musu ba haka ba ne ba. Duk abin da ba kya so Zara, na bar shi har abada, wallahi. Tausayinsa ne ya cika idanuna da ƙwalla. Sai a yanzu nake jin cewa ban masa adalci ba. Me yasa ban yarda da shi ba? Idan shi ne a matsayina, zai iya ƙaryata ni? No, Din ba zai iya ba. Na zare hannuna daga riƙon da ya yi min, na kama fuskansa na riƙe ina kallon tarin ƙauna da yake cikin zuciyarsa. Ina son ka Din, ina ƙaunar ka, irin yadda ba zan iya kwatanta maka ba. Bai kamata ma zuciyata ta raya min abin da zan tuhume ka ba. Kamin na ƙarasa hawaye ya sauko min, sai ya saka hannayensa ya share min. Sannan ya ɗaura kansa a saman cinyoyina ya damƙe hannayena. Tausayinsa sai ya ƙara kama ni. Idan na mutu ban san yadin zai yi ba. Mutuwa ko haukacewa. Na siyo miki nama da maltina, na san kina son ta. Ya katse min tunanin da ya faɗo min a rai. Saurin saka hannuna na yi na share hawayen da suka sauko min suna ɗiga a saman kansa. Kansa ya ɗago ya sumbaci bakina. Ina son duk abin da zaki haifa min. I can't wait to see kin haifa min jinina. Idan na haihu na sami namiji, sunanka zan saka masa. Saboda me? Saboda mutuwar sonka da nake yi. Da zan haifi maza guda huɗu, dukkansu Din zan rinƙa kiransu, sai dai linzamin suna ya bambanta. Ni kuwa kin ga idan kin haifa min mace, Zara zan saka mata. Na yi murmushi. Sai mu ga waye Allah zai fara cikawa burinsa. Ni dai wannan shine ƙudurina, ko da na mutu. Ya ɗago da sauri ya kalle ni. Ko da kin mutu Zara? Ko da kin mutu fa kika ce? Fata kike yi ki mutu ki bar ni? Rasa abin cewa na yi, ni kaina na san subutar baki na yi a gaban mutumin da baya son tazara da ni ko na zira'i ɗaya. Abi, I'm sorry. Ya faɗa bayan ya sake ta, sai ta amsa masa tana masa kallon tausayi. No please don't. Ya juya ya jingina kansa da motar yana jin ƙirjinsa yana masa zafi. Za mu iya yin maganan yanzu. Yasmin ta faɗa, sai ya juyo ya kalle ta yana murmushi. Me yake so mu yi magana a kai? Zara, ko rayuwarmu da ya gabata, ko mummunan rayuwa wanda nake fuskanta yanzu? Ko kin san kalamanta na ƙarshe gare ni? Ka manta da ni Abi, ka goge shafi na a rayuwanka. But look at me, ina rayuwa duk bayan minti ɗaya, kowane saƙon da soyayyanta. Wow, that girl has something special. Motan ya buga da mugun ƙarfi har sai da Yasmin ta tsorata. Kar ka ji ciwo mana. Ciwon da nake ji a cikin zuciyata ya fi duk wani ciwo da zan ji a duniyan nan. The most painful part shine Zara ta tafi tana min kallon macuci wanda ya kasa saka hannu ya tarbe ta, ya ɗaura ta a baya, ya saka zani ya goya ta a lokacin da wannan ƙaddaran ta faɗa mata. Amma ai wannan ba laifinka ba ne Abi, Din ne ya shirya komai, kuma yayi nasara ko? Ni kuma na faɗi. Babban abun bakin cikin ma da ‘yar uwata yayi amfani, jini na. Na tsani mutumin nan. Na tsane sa, na tsani sunansa, kar ki sake kiran sunansa. Ya faɗa idonsa na wani irin juyawa alamun ɓacin rai marar misaltuwa. Sannan ya sanya kiɗin motansa ya rufe motan ya nufi mendo ɗin. Tsaye Yasmin ta yi tana kallon sa har ya shige cikin falon. Sannan ta bi sa a baya cike da tausayinsa. Aliyu, haƙuri ake da rayuwa. Ɗan Adam kullum rayuwarsa cikin wahala take, ko da kuwa wasu suna masa kallon yana jin daɗi ne. Shi musulmi baya zama babu jarrabawa. Allah babu ruwansa da kyawunka, muninka, asalinka, kyau ko muni. Kana cikin wata jarrabawa zai iya ƙaro maka wata. Sai dai shi musulmi an san shi da haƙuri da yadda da ƙaddara. A wannan gaɓar ne ya ɗaga kai ya kalli Momi da ke magana. Momi, idan ban yi haƙuri ba hauka zan yi? Na yadda jarrabawa ce, shi yasa na tashi babu soyayyar mahaifi. Bayan kuma na samu Zara mun shaƙu da juna, ita ma ƙaddara ta hana ni aurenta. Momi kin sani, ina da iko, ina da ƙarfi, ina da kuɗin da zan iya amfani da su in kashe auren Zara.
Ko na raba ta da mijinta na aure ta, amma ban yi ba. As long as za ta zauna cikin farin ciki tare da wannan azzalumin shedanin, abun farin ciki ne ni a gurina. Ina son farin cikin Zara ko da ni zan cutu. Momi, ina son Zara. Ina son ta sosai. Momi, Allah ma ya sani. A sirrance Momi ta sauke ajiyan zuciya, tana tausayin ɗan kishiyar tata. Allah ya sassauta maka Abi, Allah ya baka wacce tafi Zara. Babu wata mace da zan gani ta burge ni kamar yadda Zara ta burge ni. Don haka a gurina babu wata mace da tafi Zara. Komai na Zara daban yake. Mommy, she's so special, unique. Everything about her is beautiful. Komai nata mai kyau ne. Ya furta yana murmushi, zuciyarsa na masa wani irin zafi. Kamun ya ɗago ido ya kalli Yasmin da ke ƙoƙarin miƙa masa ruwa. Thank you. Ya furta sannan ya bi ta da kallo har ta shige ɗakin su. Bayan kamar minti 20 ta fito sanye da uniform ɗin makaranta. Mommy, zan tafi Islamiyya. Ya miƙe tsaye. Let me drop you. Bari in sauke ki. To masu sauraro, ni ma dai bari in sauka. A jiya labari bai zo ba saboda an mana rasuwa. Yayar mamanmu ce ta rasu. Wannan dalilin ya sanya ban yi karatu ba kwata-kwata. Na tsallake jiyan ban yi karatu ba. Saboda rasuwan ya faru ma tun shekaran jiya ne da dare. So jiya sai zanto kwata-kwata ban samu damar da zan samu in yi karatu ba, muna cikin jimami. Wannan ya sanya kuka ji ni shiru ban kawo muku labari ba. Muna fata Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata kurakuranta tare da sauran al'ummar musulmai da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. Allah ya sa sun huta, ya sa aljanna ce makomarsu. Muna barin addu'an ku da ku sanya ta a cikin addu'a tare da sauran al'ummar musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma da tamu take gaba, Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da imani. Duka duka dai masu sauraro, a nan zan dakata, ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Na iya One Family Record.
Na daina soyayya, ba za na ƙara ba. Na daina soyayya domin ba zan kashe kaina ba. Na gama shan wahala har yau ban samu mai sona ba. Me san ka dan Allah ba za ta taɓa guje maka ba. Daɗi da ma wahala zaman ku ba za a kushe ba. A wannan zamani akwai wuya kai soyayya. A so ka dan Allah ba dan kuɗi ba, hakan da wuya. Sai da akwai nasaba gare ka za ka ga soyayya. Mata ya kuke haka, da kyau ku gyaran halayya.
Don Juan the Mix.
A yanzu soyayya in baka tara kuɗaɗe ba, ta daina tasiri dan baka kere gidaje ba. In dai kana da kuɗi ba za a duba ɗabi'u ba. Kuma kai wane ne ba za ka zo a ki karɓa ba. Amma idan talaka ya zo ba za a mutunta ba. Dukkan wulakanci za a yi ba za a rabanta ba. Tushe da addini ba za a duba waɗannan ba. Kuɗinka mutuncinka an daina so da farar aniya. A baya soyayyar da na yi ba zai yi na manta ba, saboda na yi zaton ba za na tsira da raina ba. Komai da na samu ba za na taimaki kaina ba, sai dai na kai mata dan ba zan bari ta yi nema ba. A ƙarshe ta ce da ni haɗin mu wai bai daidai ba. Mai tambayar hujja ta ce ba za ta faɗa min ba. Ta tafi ta bar ni ba ta yi duban sabo ba. Ina cikin matsala don haka na bar soyayya.
Da nake bai fi a gyara zukata ba, so a yi shi don Allah ba don gida da kuɗaɗe ba. Mutunci ne riga ba a sayar a ci tsire ba. Mata ku gane haka, ƙarshe ba za ku ƙi mora ba. Maza akwai matsala, an daina so domin Allah. In babu kyan sura, a bar batun wayo Allah. Hakan idan na tuno yakan saka ni zubar kwalla. Ni ne Jamil MJ, Allah ka wanke zuciya.
Don Juan the Mix.
Na daina soyayya, ba za na ƙara ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.